Menene kuma dalilin da ya sa ƙasashe irin su Saudi Arabia, irin su Kuwait, irin su Amman, irin su Jordan, irin su abin nan haɗaɗɗiyar tarayyar daular Larabawa ba sa goyon bayan Iran? Matsala ce guda ɗaya, matsalar bambancin aƙida. Wannan matsalar bambancin aƙidan ta daɗe tana cutar da duniyar musulmai, domin ta hana samar da haɗin kan musulmai. Shi yasa Saudi Arabia za ta goyi bayan Amerika ta taimaka wa Isra'ila, ko ta goyi bayan Isra'ila a kan a ci zarafin wata ƙasa kamar Iran saboda wannan bambanci. To, a nan abin da nake so in fitar, natijar da nake so, sakamakon da nake so in fitar shine wajibi ne akan musulman duniya a wannan halin da ake ciki su fito su yi ta addu'a cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo ƙarshen wannan matsaloli, sannan ya taimakawa waɗanda ake zalunta su samu mafita, sannan ya haɗa kan al'umma musulma wajen fahimtar yaya za a yi duniyan nan ta zauna lafiya, musamman Gabas ta Tsakiya ta zauna lafiya, wanda ba zai yiwu ba idan wani ɓangare na Gabas ta Tsakiya yana goyon bayan muradan Isra'ila da Amerika. Menene muradin Isra'ila da Amerika a wannan Gabas ta Tsakiya? Na farko dai ya kamata mu sani cewa bayan muradin Isra'ila na kafa wannan ƙasa da na yi magana a baya, Greater Israel Land, akwai kuma matsala ta tattalin arziki wanda shi ya fi damun ƙasar Amerika. Matsalar tattalin arziki, ku gane cewa wato Gabas ta Tsakiya tana da mai, deposit na mai da iskar gas da yawan gaske, banda irin su uranium da sauransu, banda gold da sauransu. Wannan shi ne dalilin da ya sa ake so a mamaye wannan yankin saboda wannan dukiya. Sannan idan ka dawo ka duba abin da yake faruwa a yanzu, za a gane cewa maganar ana yi ne akan Iran za ta mallaki makamin ƙare dangi, don suna inganta uranium. Amma sun ce su shirin su na uranium shiri ne na zaman lafiya. Amma da haka su Amerika ba su amince da haka ba, sun ce sai an yi kwakwa, an yi kaza da kaza. To matsalar ita ce, idan har wata ƙasa ta mallaki makamin nukiliya, hana wata ƙasa ta mallaka ba adalci ba ne. Wato maganganun suna da yawa, dalilan da yasa ake samun tashin tashinan suna da yawa. Da haka mu me za mu yi? Na farko mu haɗa kanmu a matsayinmu na al'umma musulma, mu yi ƙoƙari mu ta addu'a Allah ya kawo dalilin da za a zauna lafiya a yankinmu da kuma duniya baki ɗaya. Domin idan ka ɗauki abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, to ai irinsa ne, kwatankwacinsa ne yake faruwa a arewacin Najeriya, ko kuma wanda ma ya fi shi muni shi yake faruwa a arewacin Najeriya. Ana ta kashe mutane, mutanen nan waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, ba wani dalili, kawai sai dan ana so a kashe su. Kaga ashe idan muka ɗau hankalinmu kawai muka sanya shi a Gabas ta Tsakiya, ba mu wa wa'annan na arewacin Najeriya adalci ba. A taƙaice abin da nake cewa shine mu yi addu'a wannan abu Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo mana ƙarshen shi cikin alheri. Sannan kuma waɗanda suka yi shahada Allah ya karɓi shahadarsu.
Su kuma waɗanda suke yin zalunci, Allah ya kame hannunsu daga zaluncin da suke yi. Waɗanda ake zalunta, Allah ya ba su mafita. Na ji daɗi da na ga da yawa daga cikin malaman Ahlus Sunna sun yi nuna alhini, saɓanin a baya wanda za a dinga nuna bambancin aƙida da sauransu. Mu gane faɗan nan namu ne gaba ɗaya. Duk wani mai son a yi adalci, to yana so a daina kashe mutane ba gaira ba dalili, a daina hura wutar yaƙi a duniya, a yi ƙoƙari a kawo zaman lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.